Littafi da ake kiransa Alkaba'ir, wato littafin da yake bayyana kaba'ira yawansu, domin Ubangiji ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Ubangiji ya ce in kun nisanci manyan kaba'irori, wato manyan zunubai, in kun nisance su, to ƙananan ko ba tare da istighfari ba za mu yafe muku. To yanzu malamai sai suka fitar da kaba'irori, wasu suka ce guda bakwai ne saboda ittaqu sab'an almubiqati wanda ya zo cikin hadisi. To wasu malamai suka ce ai sun kai 700. To yanzu wanda suka ce, wani sun ce sun kai dai 70. To wanda suka ce 70 ne suka fidda 70 din anan, yanzu za mu karanta su kuji saboda a nisance su. Allah ya kiyaye mu kaba'ira, wato babban zunubi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Al-kabiratu al-ula, wato babban kaba'ira na farko, babban zunubi, ashirku billahi, hada Allah da wani abu, shirku, tsafi. Man shi tsafi iri uku ne. Akwai tsafi da yake muƙabala da Islam. To kullum aka ce tsafi, to shine yake fara fitowa. Ubangiji in ya faɗe shi ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku haɗa Allah da dodanni. To akwai shirku wanda yake muƙabala da iman, shi wannan baya fidda mutum cikin musulunci. Shi na farkon nan, duk wanda yake cikin wannan tsafi kafiri ne mutlaƙan, ba abin da ya haɗa shi da musulunci. In ya je wuta kuma bai tuba ba, baya fitowa har abada. Shine fala taj'alu lillahi andadan. Akwai kuma wanda yake shirku wanda yake muƙabala da iman, shine Ubangiji yake ce fala tad'u Allah ahadan, kada ku haɗa wa Allah kowa, kada ka dogara da kowa kenan sai Allah, kada ka haɗa Allah da kowa, kada ka bar farilla don wani ya ji daɗi, kada ka aikata zunubi don wani ya ji daɗi, kar ka bar bautan Allah don bautan wani. Shine wato haɗa Allah da wani mutum kenan, ba da kayan tsafi ba. Akwai wanda yake muƙabala, shirku da yake muƙabala da maqamul ihsani. Na farko suna kiransa ashirkul jaliyu, tsafi bayyananne. Na biyu suna kiransa ashirkul khafiyu, tsafi boyayye wanda baya fidda mutum daga cikin musulunci amma yana rage masa imani, don Allah yana cewa Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Na ƙarshe kuma wato shirku ne wanda yake na masu maqamul ihsan na ma'arifa. Ubangiji yana cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah kar ku haɗa masa da komai. To wannan ya fi kowanne ɓuya, ashirkul akhfa kenan. Shi wannan arifai ne suka san shi, domin an ce kar ka haɗa Allah da komai komai, kai ɗin ma, kai kanka ma komai ne, masallacin da kake sallah ciki ma komai ne, duniyar da kake ciki ma komai ne, komi ma komai ne. Wato ka tattara komai ka jefar ka koma gaban Allah, kawai yadda mai alari yake cewa idza ataita ila salati fafarrin qalbaka min ad-dunya ma fiha washtaghil bi muraqabati mawlaka allazi tusalli liwajhi. In ka zo za ka yi sallah, to ka raba zuciyarka da duniya da abin da yake cikin duniya duk gaba ɗaya. To in ka raba kanka da duniya, yana yiwuwa da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya, masallacin da kake ciki ma yana cikin duniya, ko gidan da kake sallah ko fili, duk suna cikin duniya, duk sai ka tattara ka jefar kenan. Wannan sai maqamul ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kabira ta farko kenan, shirku, wato shirkun jaliyun shine tsafi bayyananne na kafirai, shirkun khafiyun shirku boyayye irin na mumine marasa tawakkali, musulmi marasa tawakkali, da shirkun akhfa wanda yake shirku na mahajubai kenan. Alkabiratu saniya, kabira ta biyu, qatlun nafsi, wato Ubangiji ya haramta kisan dan adam. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya haramta a kashe rai na ɗan adam ba tare da haƙƙin kisasi ba ko haddi ba. Shine Wato kaba'ira na biyu kenan. Ubangiji na cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajzahu jahannamu khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama zai shiga ya tabbata kuma a ciki har abada. Alkabiratu salisa asiru. Kabira ta uku ita ce sihiri, wato yin sihiri, yin dabo, wato yin abubuwa irin na sihiri, ko a yi rubutu da jini, ko a yi rubutu a taka, ko a yi wani rubutu a jefa cikin najasa, ko a dabo dai wanda yake ya saba da musulunci. Alkabiratu rabi'a fi tarki salati. Kabira ta huɗu shine barin sallar farilla. Duk wanda ya bar sallah har ta fita cikin lokacinta da gangan, wannan ya aikata mummunan kaba'ira, sai ya tuba wa Allah ya rama wannan sallah. In ba haka ba zai shiga wuta, Allah ya hada shi da Fir'auna da Hamana da Ubay ibn Khalaf, kamar yadda zo cikin hadisi. Dukkan mai barin sallah haka za a yi masa. Alkabiratu khamisa, kaba'ira ta biyar, man'u zakati. Duk wanda yake da dukiyar da kai zakka, in bai fidda zakka ba, yana cikin babban kaba'ira. Ubangiji na ba da tsoro ma, yana cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata fala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Duk wanda yake tara dukiyoyi, zinari da azurfa, yanzu kuɗaɗen da muke da su, su ne suka gaji zinari da azurfa. Wanda ya tara kudade baya fidda zakka, to Allah ya ce masa albishir, azaba mai radadi tana jiransa, ko zakkan kuɗi, ko zakkan hatsi, wato zakkan noma, ko zakkan shan dabbobi, duk dai zakka ne. In dai sun kai zakka nisabi, in wanda ya hana, to ya shiga cikin kaba'ira. Alkabiratu sadisa, kabira ta shida, ifdaru yawmin min ramadana bila uzrin. Mutum ya sha azumi da gangan da rana, to wannan ya aikata mummunan kaba'ira. Wannan irin bala'in da yake faruwa a zamanin yanzu kenan, wasu mutane sun naɗa kansu waliyan shaidan, sai su ce kada ka yi azumin rediyo. Da an ji labari a rediyo an ga azumi, dole ne mutane su yi niyya su tashi da azumi. Domin in ka ce sai ka gani, to shekarar da kai ciwon ido ya za ka yi kai azumi kenan, tun da baka gani, balle ba fa in ka makance. Makafi suna azumi, suna ganin wata ne, labari ake ba su. To in rediyo ya zo ya ba mu labari azumi ya wajaba, washe gari duk wanda ya sha ruwa ya ƙi yin azumi, ya ce baya yin azumin rediyo, to wannan ya faɗa cikin babbar kaba'ira. Ita ce kaba'ira wato ta shida. Kabiratu sabi'a, kabira ta bakwai, tarkul hajji ma al-qudrati alaihi. Duk wanda yake da ikon zuwa hajji, ga ƙarfi, ga lafiya, ga dukiya, ga lafiyan hanya, ya ƙi zuwa hajji da gangan, to wannan ya faɗa cikin kaba'ira. Kabira ta bakwai kenan. Alkabiratu samina, uququl walidain. Kaba'ira na takwas shine ƙin bin umarnin iyaye, ƙin iyaye. Wato mutum ya wulakantar da iyayensa, ya ƙi jin maganarsu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, aljanna ta aqdamil ummahat. Allah ya sa aljanna ƙarƙashin kafafuwan iyaye. Idan Allah in iyaye ba su yarda da kai ba, Allah ba zai yarda da kai ba. In kai masa biyayya zai baka aljanna, amma sai ka fara zuwa wuta tukuna. A ɗibi haƙƙin iyayenka a ƙona ka a wuta kamun a kai ka aljanna. Saboda haka ƙin biyin iyaye babban kaba'ira ne. Alkabiratu tasi'a, wato kaba'ira ta tara, hajrul aqaribi, wato ƙin dangi. Mutum ya ƙaurace wa danginsa, ya ƙi sada zumuntarsu, ya ƙi su, to wannan babbar kaba'ira ne. Mutum ya ƙi danginsa, ya fidda kansa cikin dangi, babbar kaba'ira ne. Alkabiratul ashira, kaba'ira na 10, ita ce azina, a'udhu billahi. Zina, wato ma'anan zina shine yin amfani da matar da ba matarka ba, ba kuma ƙwarƙwararka ba, shine ake kiransa kaba'ira. Domin Ubangiji ya ce wallazina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaghi wara'a zalika. Duk wanda ya nemi wata mace ba matarsa bace, ba kuma ƙwarƙwararsa bace, to ya aikata zina, ya aikata kaba'ira.
Allah zai ƙona shi in ba ya tuba ya yafe masa ba. Alkabiratul hadiya ashara, wato kabira ta 11, ita ce alliwat, wato aikin kafiran Annabi Ludu, wato namiji ya hau duburan namiji. Wannan duk wanda ya haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Faqtul fa'ila wal maf'ula bihi." Duk wanda yayi a kashe shi, wanda aka yi masa ma daga yaddansa shi ma a kashe shi. Shine hukuncin liwadi. Allah kiyaye. Alkabiratu saniya ashar, aklur riba. Kaba'ira ta 12 ita ce cin riba. Wato riba haramun ne, ko riba na bashi ko na ƙari. Na bashi, zan baka kowane ₦1,000, amma za ka biya ₦1,100, kamar yadda za a ce ake cewa sule da sule, sule a sule da taro. To wannan babbar kaba'ira ce. Alkabiratu salisa ashara, aklu malil yatimi wa zulmihi, cin dukiyan maraya da tare da zalunci. Da abin da yasa aka hada tare da zalunci, ba wai in maraya ya dafo abincinsa ka dafa naka kuna ci tare ya ka ci dukiyan maraya ba, a'a, nan kan kun ci tare ne. Ba wai kuma kuna tare da gidanku ɗaya, dukiyar ku ɗaya, komai naku ɗaya, kuna cin abinci tare ne ba, a'a, ka ci dukiyar tasa a zalunci shi aka hana. Zulman ake cewa. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Al-kabiratu rabi'a ashara, kaba'ira na 14, al-kadhibu ala Allah wa rasuli, yi wa Allah da annabi ƙarya. Innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Duk wanda yi wa Allah ƙarya ba zai samu babban rabo ba. Ƙarya wa Allah, ka ƙago wani na abu na addini ka ce shi ne addini na Allah, alhali ko kai ka ƙago da kanka da gangan, ko kuma ka faɗi wata magana wanda Allah bai faɗa ba ka ce haka Allah ya ce. Yi wa annabi ƙarya, ka faɗi magana ka ce hadisi ne annabi ya faɗa, annabi ko bai faɗa ba, kuma da gangan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to ya shirya, akwai mazauninsa a cikin wuta, an shirya masa mazauni a wuta, Allah ya kiyaye. Al-kabiratu khamisa ashara, kaba'ira ta 15, al-firaru min az-zahab, wato gudu wajen jihadi. An je jihadi, mutum ya gudu da gangan daga wajen jihadi, kaba'ira ne. Wa yuwalli yawma duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda ya je yaƙi jihadi ya ruga a guje ya gudu don ya je ya tsira, to haƙiƙa wannan ya koma cikin fushin Allah. Sai dai in kafiran sun ninka musulmi ninki biyu, to wannan kam ya halatta ko da mutum ya gudu ɗin, in kafirai sun ninka, in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'ataini, wa in takun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'fa. Fa in takun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'ataini, wa yakun minkum alfun yaghlibu alfaini bi iznillah. Idan sun fi kashi biyu, kafirai sun ninka musulmi fiye da kashi biyu, to wannan idan sun matsu ya halatta su ɓuya, amma in ba su kashi biyu ba, to bai halatta ba. Alkabira as-sadisa ashar, kabira ta 16, gishul imami ar-ra'iyyata wa zulmuhu lahum, wato shugaban gwamnati ko shugaban jama'a yayi wa mutanen da yake shugabanta algus, ya zalunce su, wato ya musu algus, ya zalunce su, abin da yake faɗa daban, abin da yake aikatawa daban, yana zaluntan talakawa, to shi ma ya aikata kabira, shi wannan sarki ko wannan ciyaman ko wannan gwamna ko wannan shugaban ƙasa. Duk wanda ya cuci jama'ar da yake shugabanta, ya zalunce su, shi ma ya aikata kabira, wato wannan musulmi kenan, balle fa in ya zama dama kafiri ne. Al-kabiratu sabi'a ashar, al-kibru wal fakhru wal khuyala wal ujub wat tih. Kabira ta 17, girman kai. Girman kai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son mutakabbirin, innahu la yuhibbul mustakbirina. Allah bai son masu girman kai. Saboda haka ai tawazu, Mutum ya kankantar da kai, ya dubi kansa, shi ba kowa ba ne. Da can idan mutum yana takama, sai a tambaye shi, me kake takama ne? Duk abin da ya faɗa, in ya ce saboda sarauta, ko saboda kuɗi, ko saboda ilimi, ko saboda dangi, ko saboda jama'a, ko saboda farin jini yake girman kai yana takama, ka ce me kake takama ne? Da can ɗazu fa kai ruwan maniyi ne, yanzu kuma kai mutum ne jakar kashi, jakar fitsari. Inda kake nan komi adonka akwai jakar kashi a cikinka, akwai jakar fitsari, jakuna guda biyun nan kana yawo tare da su. Kuma an jima kaɗan za ka zama mushe, sai an tona rami an bunne. To ina takamarka? Da kai ruwan maniyi ne, yanzu kai jakar kashi ne da fitsari. In an jima za ka ga zan mushe, sai an tona an bunne. To wani girman kai da takama za ka yi? Waye kai? Ubangiji, man tawada rafa'ahu Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tawali'u Allah zai ɗaukaka darajarsa. Wa man takabbara wada'ahu Allah, duk wanda ya girman kai sai Allah ya kaskasta shi. Al-kabiratu الثامنة عشر, kabira wato kaba'ira ta 18, shahadatu zur, wato shaidan ƙarya. Abu baka ji ba, baka gani ba, ka dage, ko kuɗi aka baka, ko zumunta, ko soyayya, ka ƙiri ƙarya, ka nema wa mai ƙarya gaskiya a dole, ka nema wa mai gaskiya ya zama maƙaryaci a dole. Wannan shine shaidan zur. Manzo Allah yana ƙin wannan shaidan zur, Allah kiyaye mu. Al-kabiratu tasi ashara, kaba'ira ta 19, shurbul khamri, shan giya, a'udhu billahi. Shan giya, a'udhu billahi, wato ita ce ummul khaba'isi, abu mai muni kamar shan giya. Wata rana sahabbai suna ƙara wa juna ilimi akan kaba'irori. Wannan ya ce a cikin babban zunubi ba kaman kisan kai, wani ya ce a ba kaman zina, wani ya ce a ba kaman sata, wani ya ce a ba kaman shan giya. Sai wani ya ce ai na taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce a zamanin Bani Isra'ila an yi wani abidi wanda ya zama shekara 70 yana ibada a daji, sai ran nan wani abu ya shigo da shi gari. Da ya shigo da shi gari sai je kanti neman wani abu. Da ya je neman kanti wani abu, ka san sha'anin bayin Allah, da shigowansa kantin wacce mace mai kyau mai kantin sai ya fisge mata hankalinta, ta ga dai ba za ta iya haƙuri ba sai ta yi lalata da shi wannan bakon. Sai ta kulle kantinta, ta ce tun da Allah ya kawo ka ni fa sai ka biya min buƙata. Ya ce ai shi bawan Allah ne baya yin zina. Ce ai baka isa ba, tun da ka shigo kantina sai ka yi mini. Kayya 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 kayya. Sai ya ce in dai tsoron Allah ne mun dinga kokowa kenan sai ka kashe mini ɗan nan, in baka yi zina ma sai ka yi kisan kai, in laifi kake tsoro kisan kai ma a laifi ne, dole sai ka yi ɗayan cikin biyu, sai mun ta kokowa sai ka kashe wannan yaro. Sai ce a'a, to shikenan ni dai ba zan buɗe maka ka fita ba, sai dai in kana so ka sha giya, to in ka yarda ka sha giya shikenan sai in buɗe maka tafi. Sai ce to zina dai hukuncinsa jefewa a kashe mutum, kisan kai hukuncinsa a rama a kashe mutum, amma shan giya da yake bulala 40 ne ko iyaka bulala 80, bari dai ya fi sauƙi in sha giya ɗin in samu fita. Sai ta ba shi giya sai ya sha. Da ya sha giya hankali ya gushe, da ta zo ta nemi abin da yake so din shikenan sai ya yarda, sai ya yi mata. Yana yi mata, yana yi mata, sai yaron ya dame su. Da ɗan nata ya dame, ya bujijjiga ɗan, ya buga a bango ya kashe, ya ci gaba da lalata da matar. Dama hankalin ne ya tsare shi, to ba hankali. Kaga yayi zinan, yayi kisan kan, bayan ya sha giya, shan giyan ne ya tono masa wannan, shi yasa ake kiranta ummul khaba'isi, uwar laifi. To a nisanci shan giya, a'udhu billahi, Allah kiyaye mu sharri mashaya giya. Idan mutum ya zama mashayin giya, ba shi da mata, ba shi da ƴaƴa. Matarsa dai daga ya sha giya ce, na sake ki dubu. In ya dawo gida ya buga, na sake ki dubu, fita ki bar min gida na, ba gidan ubanki ba ne. To shi kenan ta saku. Shi bai sani ba, sai ta yau kuma gida ya sha abun nasa. Sai tana dariya tana ce yau kuma gida ya sha abun nasa.
Ai sai a bari sai hankali ya dawo. To kaga daga nan ya rasa mace. Kuma daga baya in sun kwanta da matan nan sun haifi 'ya'ya shegu ne, don ba da aure aka haife su ba. Mashayin giya ba shi da mace, ya riga ya sake ta da ya sha giya. Ba shi da 'ya'ya, ya riga ya sheganta su, wasu ba ta da aure. Ne san shi giya. Shurbul khamri. Wato al-kabiratul 20, kabira kaba'ira ta 20 ita ce alƙimar, caca. Caca shi ma yadda giya take ɗauke hankali, caca ma tana ɗauke hankalin mai yinta, bai san lokaci ya yi ba, kuma ya ci dukiyan mutane a zalunci, shi kuma mutane su ci dukiyarsa a zalunci. Wannan shi yasa musulunci ya hana, da yake shi musulunci addini wanda baya son a cuci wani, bai son a cuce ka, bai son ka cuci wani. Idan ka ɗebe dukkan dukiyarsa akan me ya sayar, me ka sayar masa ka ɗebe in ya ɗebe dukkan dukiyarka, me ka sayar masa? Saboda haka zalunci ne. Alkabiratul hadiya wal 20 qazful muhsanati, wato kabira ta 21, jifan musulmi da zina, ko ka ce masa shege, ko ka ce masa mazinaci. A'udhu billahi. Su mutanen nan yanzu masu zagin ɗariƙu da waliyai, masu kafirta musulmi, na taɓa jin malaminsu a Kaduna a cikin azumi yana tafsiri, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yana ce ƴan ɗariƙa ƴan sun kai aure sukan ɗauki matar amaryar sai sun kai wajen shehunsu ya yi jima'i da ita tukuna a kai ta wajen ango. Kaji wannan azzalumi matsiyaci. Don Allah, kowane musulmi ai yana da makwabci ɗan ɗariƙa. Yaushe ya taɓa ganin an yi amarya an kai wajen shehun angon ya yi lalata da tukun a kawo wajen miji? Haka wannan matsiyacin tsoho da ya mutu ya faɗa a cikin masallaci, a cikin azumi, da ƙur'ani a hannunsa, wai shi malami ne, wai yana tafsiri a Kaduna. Ya ce ɗan ɗariƙa in ya yi amarya sai ya kai ta wajen shehunsa, ya kwanta da ita, ya jima'i da ita, ya cire gashin munkiri, sannan a kai ta wajen ango. Ubangiji yana cewa wallazina yarmuna al-musanati thumma lam yatu arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ilakum fasiqun. Duk wanda ya ce musulmi yayi zina ko musulma ta yi zina, bai kawo shaidu da suka tabbatar mutum huɗu ba, to dole ku yi musu bulala 80, kuma kar ku ƙara karɓar shaidar wannan mutum, ya zama fasiki. Wannan tsohon banza kamun ya mutu ma Allah ya ce ya zama fasiki. Kuma ana dukkan ɗan ɗariƙa na Tijjaniya, na Ƙadiriya, na Shazaliya, na Shabanniya, na duniya, duk suna bin sa bashin bulala 80 80, ya yi musu ƙazaf. Shi shehun wannan ango yana bin sa bulala 80, amaryar wannan yaro tana bin sa bulala 80. Wannan tsoho akwai tsinannen tsoho, ya halakar da mutane, ya tafi. Allah ya kiyaye mu sharrinsa. Qazful musanati, wato jifan ƙazafi wa waɗanda suke katangantattu wanda ba sa zina, a ce sun yi zina. Alkabiratu saniya wal 20, kaba'ira ta 22, al-ghululu min al-ghanimati, wato mutum ya ɓoye kaya na ganima tun gaban ba a raba ba, ya ɗebi wani, ya faki idon mutane, ya ɗebi wani, shine ake kiransa gululu. Wato yanzu kuma kamar ma'aikacin gwamnati ya ci kuɗin gwamnati ba daga cikin albashinsa ba, ya wari waɗansu abu ya sa zero zero, ya kwashe kuɗin gwamnati, wannan shi ake kiransa gululu. Wa man yaghlul yati bima galla yawmal qiyama. Ubangiji ce duk wanda ya wari wannan kaya na jama'a ya mai da shi kayansa, za a ɗora masa shi ya zo da shi da kaya ranar tashin kiyama. Wato masu kwashe kuɗin gwamnatin nan su ware su mai da su kuɗin kansu, su ne masu gululu a yanzu, tun da yake babu jihadin balle a ɗebe kayan ganima a ɓoye, kayan jama'a ne. Wal 20, kaba'ira ta 23 ita ce as-sariqa, sata. Sata. Wato duk wanda ya saci kayan mutane, idan ya kai yanke hannu, ba yanke masa ba, a gan shi ba, to zai samu azaba ranar tashin kiyama, domin Ubangiji ya yi narko a kansa.
Kan mai sata, ɓarawo. Kuma shi ɓarawo, ɓarayi iri-iri ne. Ta ko wanda ake yanke musu sata, ko wanda ba a yanke musu sata, amma duka sunansu ɓarayi. Idan an saukar da baƙo cikin ɗaki, sai ya ga kayan mai gida a ɗakin, sai ya ɗiba ya zuba a cikin akwatinsa, to ɓarawo ne, amma ba a yanke masa hannu, sunansa mai cin amana. Duk mutumin da aka yi masa izinin shiga ɗaki, yana shiga yana fita, to in yayi sata cikin ɗakin ba a yanke hannunsa, sunansa ɓarawo ne, amma ba sunansa ɓarawo, maci amana sunansa. Ɗansa ne ɓarawo ne, amma ba a yanke masa hannu, sunansa ɓarawo, amma ba san shi da wannan sunan ba, da ɗansa ne aka san shi. To kuma akwai hanyoyi, idan mutum irin wannan, akwai hanyoyi wajen fiye da 30, gashi ɓarawo ne amma ba a yanke masa hannu, saboda wani hukunci daban wanda ya shiga tsakaninsa da wukar yanke hannu ɗin, saboda ba kowane ɓarawo ne ake yanke masa hannu ba. Alkabira rabi'a wal 20 qat'u tariq, kaba'ira ta 24 ta fashi, fashi da makami. Dan fashi da makami hukuncinsa a harbe a kashe shi, ko ku a tsire shi a gari kowa yana kallo har ya mutu, ko kuma a ɗaure shi ba iyaka, ko a yanke hannunsa da ƙafarsa, a saɓi hannun dama da ƙafar hagu. Wannan hukuncin ɗan fashi kenan. Qat'u tariq. Al-kabiratu al-khamisa wal 20, kaba'ira ta 25, al-yaminul ghamusu, yin rantsuwa, ka rantse da Allah akan kuma ƙarya kake yi da gangan, ka san ƙarya kake yi amma kana rantsuwa da gangan, to wannan kaba'ira ne daga cikin manyan kaba'irori. Al-kabiratu sadisa wal 20, kaba'ira ta 26, az-zulmu, zalunci ta kowace fiska. Ka zalunci mutum wajen gonarsa, ko wajen kuɗinsa, ko wajen kayan sayarwansa, ko wajen iyakan gida ko iyakan gona, zalunci kowane iri dai, duk zalunci Allah ya haramta. Az-zulmu zulumatun wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son masu zalunci. Saboda haka zalunci kaba'ira ne. Al-kabiratu sabi'a wal 20 al-makkas, kabira ta 27 al-makkasu, masu ƙwace. Wato wuri ne dole sai ka bi ta wurin, sai aka yanka kuɗi, aka ce dole sai ka biya kuɗi, a ƙwace maka kuɗi da gangan, shi ba sata ba, ba fashi ba, amma kuɗi. Wato bambancin makasu da gassabu, shi mai ƙwace zai ƙwace kayanka ne gaba ɗaya, shi ko wannan ya ce ai an yanka, kowa ya zo nan sai ya biya ₦100, kuma ba abin da ya sayar maka. To in ka biya ₦100 nan ya zama makas. Misali yanzu hanyoyi da ake wucewa ɗin nan, toll gate, kuɗin da ake karɓan nan, ba don suna cewa za su gyara hanya da wannan kuɗin ba, to shine ake kiransa makas, mai ƙwace kuɗin mutane a banza. To mai ƙwace kuɗin mutane gaba ɗaya shine ghassab, mai ƙwacewa gaba ɗaya, wanda yake ce a 100, ₦100 ake biya ko ₦20 ake biya, kuma da gangan ba abin da zai baka sai takardar banza, kuma bai komai, shine makas. To in dai ba wata muƙabala, ba wani abin da zai rama wannan, to yayi kaba'ira. Al-kabiratu samina wal 20 aklul harami wa tanawulu ala ayi wajhin kana. Kaba'ira ta 28, cin dukiya ta haramun ta kowace hanya, akan rashuwa ne, akan dukkan dai hanyoyi na kuɗin haramun, wato cin su haramun, to akan kowace hanya kaba'ira ne. Alkabiratu tasi wal 20, kaba'ira ta 29, an yaktul insan nafsahu, mutum ya kashe kansa da gangan, kaba'ira ce. Mutum ya kashe kansa da gangan kaba'ira ce, zai shiga wuta, kuma a bashi makamin da ya kashe kansa da shi, Yana dukan kansa da shi a cikin wuta, shi wanda ya kashe kansa. Alkabiratu salasun, kaba'ira ta 30, alkazibu fi galibi aqwalihi. Mutum ne ya zama halinsa kullum ƙarya shine al'adarsa cikin maganganunsa. Kullum yayi magana sai yayi ƙarya, kullum maganarsa sai ya sa ƙarya a ciki. To wannan yana ɗauke da kaba'ira, domin sulusi ne na munafurci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamatul munafiqi salasun: idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomin da ake gane munafiki guda uku ne. Kullum munafiki in yayi magana sai ya sa ƙarya ciki. Kullum munafiki aka bashi amana sai ya cinye. Kullum munafikin an yi alkawari da shi sai ya saba. To wannan sulusin munafurci ne, yawan ƙarya a cikin magana. Alkabiratu alhadiyatu wasalasun, kaba'ira ta 31, alqadi su, alƙali azzalumi. Alƙali azzalumi mai hushi haushi akan mutane, wato dama yana jin haushinka da an kawo ka gabansa, jama'a da Allah ya kama ka, ko kana da gaskiya sai ya maka sharri. In kuma yana son mutum, ko da mutum yana da laifi sai ya ɓoye laifinsa. Wato ba a yi maganar rashuwa ba kenan, wannan dai magana ce ta mugun alƙali wanda ba rashuwa ne ya ci ba. Maganar rashuwa daban, shi ma wata kaba'ira ce daban. Mugun alƙali kuma wanda zai sawa mai laifi, marar laifi ya sa masa laifi da gangan don ya san shi alƙali ne, ya huce haushin da yake ji nasa na wanda ya wuce, ko kuma wanda yake so ya ɓoye masa laifi, ya masa hukunci da shi mai gaskiya ne. Duk dai mugun a ba mai gaskiya ƙarya, a ba mai ƙarya gaskiya, don ya riga ya sayi gaskiyar wajen alƙali. To wannan kaba'ira ce babba wanda take kusa da kafirci, saboda man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. In an dan sauke masa kaɗan a ce ulaika humuz zalimun ko fasiqun. To yana cikin kaba'ira manya manya. Alkabiratu salisa was salasun, kaba'ira ta 33, tashabbuhul mar'ati bir rijali wa tashabbuhur rijali bin nisa'i. Mace ta zama kaman ta miji, duk abin da take cikin maza take yi, suturanta irin na maza, maganganunta irin na maza, komai nata irin na maza. To wannan babbar kaba'ira ce wurin mace wanda ta mai da kanta namiji. Shine yanzu abin da yake faruwa ce gaba gaba dai mata, gaba gaba dai mata. To irin wannan in suna ce lallai mata dole sai an haɗa sun zama daidai da maza, dole sai sun zama daidai da maza, sai a ce to shikenan, tunda kuna so a mai da ku daidai da maza, ku koma ku karɓo rabin muryarku, domin kowace mace muryar ta rabin muryar namiji ne. Za ka ji ina kwana, amma namiji ba haka yake cewa ba, ina kwana. To tunda suna so su zama kamar maza, su koma wajen Allah su karɓo rabin muryarsu da Allah ya riƙe. Domin mace in tana magana irin maza, sai ka ji mata suna ce to Allah wata irin murya kamar maza, kamar namiji, ka ji muryar ta sai ka ce ta miji. To muryar ta dama rabin muryar namiji ne, gadon ta rabin gadon namiji ne. Amma in ana so a zama daidai, to su komo su karɓi muryar su su dawo, sannan su zama daidai da maza. Amma in ba haka ba, dole su zauna dai bayan maza inda Allah ya ajiye su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Annabi yana ce akhiruhunna haisu akharahunna Allah, ku aje mata bayan ku can inda Allah ya ajiye su. Domin Allah yana ce innal muslimina, sannan yasa wal muslimati a baya, wal mu'minina sai yasa wal mu'minati a baya, wal qanitina sai yasa wal qanitati a baya. Saboda haka yadda Allah ya shirya da annabi suka shirya shine daidai, ba yadda Amerika da Ingila suka shirya ba. Alkabiratu kuma namiji shi kuma ya lalata kansa, ya karya muryarsa, ya karere, yana mai da kansa mace, shi ma wannan babbar kaba'ira ne. Mai magana irin magana ɗan daudu, shi ma ya mai da kansa rabin murya irin ta mata, wannan kaba'ira ne shi ma a wurinsa. Alkabiratu rabi'a was salasun, kaba'ira ta 34, addiwasul mustasinu ala ahlihi. Wato addiwasu, mutumin da ya san matarsa tana zina amma bai damu ba, Ko wanda ake yi da zinan ko mai gidansa ne, saboda haka bai isa ya magana ba, mai gidansa ne yake lalata da matarsa, saboda bai isa ya magana ba, ko kuma matar ce baya so ya bata mata, ya san tana yi amma ba zai iya yin magana ba, ko kuwa shi bai damu ba, ita ta je ta shi ma ya je ya yi, to duk shi ma dai dan wuta ne, tunda baya kishi, ana lalata da matarsa ba ruwansa, ko mai gidansa ne ke lalata da matar, ko wani abokinsa ne ke lalata da matar, ko kuma a'a baya so yi wa matar magana, ya san ko tana yi, ko kuwa saboda shi ma yana zuwa yana yi, ita ma oho ta je ta yi, to duk da wannan sunansa di wasu dan wuta kenan. Alkabiratul khamisa was salasun, kaba'ira ta 35, fil muhallili wal muhallali la. Wato mutum ne ya saki matarsa shika uku, an ce ba zai sake komawa da ita sai ta auri wani, to sai ya hayi wani mutum ya zo ya aure sa, in ya aure ta ya kwana da ita ya sakan masa ita ya samu ta koma. To shi wanda aka hayon ya yi kaba'ira, shi wanda ya haye ta ɗin, namijin da ya nemo tauren haya ɗin ya yi kaba'ira, shi tauren da aka ɗauko aka biya shi kuɗi ya aure ta don ya halatta masa ita, shi ma ya yi kaba'ira. Duk dai Allah ya la'ance su, la'anan lahu muhallila wal muhallala la. Allah ya la'anci wanda ya hayo namiji don ya zo ya auri matarsa ya halatta masa isa, har kuma mutumin da aka hayo din ma Allah ya la'ane shi, tunda in ya riga ya sani. Alkabiratu sadisa wa salasun, kaba'ira ta 36, adamu tanazzuhi min al-bauli, mutumin da baya kiyayewa da fitsari, fitsari yana taɓa cinyarsa bai damu ba, yana taɓa ƙafafuwansa bai damu ba, koko yana zuba a wandonsa bai damu ba, to shi ma wannan ya aikata kaba'ira. Alkabiratu sabi'atu was salasun ar-riya, kaba'ira ta 37 riya. Ma'anar riya abu ne wanda ake yi don Allah a samu lada, amma wannan mutum ba zai yarda ba sai mutane sun gani don a ce shi yayi. Allah yake ce masa, a'a, baka yarda da ni ba ne, ko kana tsammani zan manta ne? Wanda zaka bashi bashi sai ka kira mutane su zo su yi shaida, ai baka yarda da shi ba, ko kana tsoron ya manta. To ni ba zan manta ba, kuma ni yardadde ne, ya in zaka bani wani abu bashi sai ka kira ka tara min mutane sun gani tukuna. Ubangiji na faɗa a cikin haka a cikin suratul nisa'i, yana cewa allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum min fadli wa lil kafirin azabun muhina wallazina yunfiquna amwalahum riya'a an-nasi wa la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim alima. Yace me yasa mutane ne in za su bani bashi sai sun tara mini mutane sun buga mini gonjo, ku zo ku gani zan ba Allah bashi, zan manta ne ko suna tsoro zan ha'ince su ne? Ni ba zan manta balle aka kafa min shaidu, ni ko ba zan yi zalunci balle in ranan biyan ɓoye, a ninkawa ma zan yi in na zo bayarwa, ko abin da aka bani ai dama ni na bayar. Zan nanata, wallazina yunfiquna amwalahum riya'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa ma yakun ash-shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina wa ma za alaihim, me ya same su law amanu billahi, da sun yi imani da Allah sun yarda da shi akan ba zai yi zalunci ba, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, ku bayar da abin da su bayar da abin da Allah ne da farko ma ya ba su, kuma yanzu shine ya ce ya ba su, amma zai biya su, zai ninka musu. Wa kana Allah bihim alima, Allah yana sane da su, yana sai da abin da suka bayar, ba zai manta ba. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, kuma Allah ba zai zalunci ba balle zalunce su. Wa in taku hasanatun da'ifa, in ma kyakkyawa ne in ya karɓa ninninkawa zai yi, wa yuti min ladunhu ajran azima. Saboda haka mai riya ba shi da lada sai a cikin sadakarsa, sai dai zargi, za a sa shi a wuta ranar lahira. An tara mutane ranar tashin kiyama, an tada masu riya da masu karatun riya da masu ba da kuɗi saboda riya da masu jihadi saboda riya, duk sai a kira su a tambaye su.
In an kira mai dukiya an tambayi, da kaje duniya me na baka? Ce Allah, Allah ka bani dukiya. Me kai da shi? Ai dukiyar nan nayi ta sadaka, nayi ta gina masallatai, nayi ta gina makarantu, nayi ta duk ayyuka na alheri, ba wanda ban yi ba da dukiya na saboda kai. Allah ce ƙarya kake yi, kayi saboda mutane ne don su gani su faɗa su gode su yaba, kuma mutane sun gani sun faɗa sun yabe ka. Malaku ce ƙarya kake yi, ba don Allah kai ba, don mutane kai. To koma waje ɗaya, za a kai a tura shi a kai shi wuta. Irin waɗannan sai a tura su a kai su wuta. Sannan a kira makaranta ƙur'ani, Allah kiyaye mu, malaman ilimi da malaman ƙur'ani irin mu, Allah kiyaye mu, albarka annabi. Ya ce da ka je duniya me na baka? Ce na ka bani haddace ƙur'ani, ka bani sanin ilimin addini. To me kai da shi? Na karanta ƙur'anin nan saboda Allah, na karantar da shi saboda Allah, kuma na yi ilimin nan na karanta shi saboda Allah, na karantar da shi saboda Allah, na yi mutane wa'azi saboda Allah. Sai ya gama da ce ƙarya kake yi, dan dai a ce maka ba masanin ƙur'ani irinka, don a ce maka ma masanin ilimi irinka, saboda haka kai, kuma don mutane su yabe ka ne, su yi maka kirari, sun yabe ka sun maka kirarin. Ƙarya kake, mala'iku ce ƙarya kake yi, ƙarya kake, bismillah a tura wuta. Irin waɗannan sai a ja su a kai su wuta. Allah uzu billahi. Suna kira mai jihadi, jarumi, gwarzo, mayaƙi. Allah ce masa da kaje duniya mai na baka? Ce Allah ka bani jarumta a cikin rayuwata. Me kai da shi? Ya ce ai na tsaya na yi jihadi saboda addininka, ɗaukaka addininka, na tsare hanyoyin da kafirai suke wa musulunci, na yi kaza, na yi kaza saboda kai. Allah ce ƙarya kake yi, ka yi saboda a ce maka jarumi ba kamar ka, a yabe ka, kuma an yabe ka ɗin an biya ka. Malaku ce ƙarya kake, to a tura su wuta. To wa'annan su ne awwalu man tus'aru bihimun nar. Wannan kashi uku, Allah kiyaye mu, da su ake fara hura wutan, a ba wutan lahira, a ba ta haƙuri da su kamun a yi hisabi a ba ta rabanta. Auzu billahi. Allah ka mutane, Allah kiyaye mu, Allah gyara niyyar mu, Allah kiyaye mu, Allah gyara niyyar mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Shine riya. Alkabiratu as-saminatu was-salasun at-ta'allumu lid-dunya wa kitmanul ilmi. Wato kabira, kaba'ira ta 38, mutum yayi ilimi kawai dama don duniya. Ilimin addini yayi amma don duniya yayi shi, ba don addinin ba. Kuma ilimin da ya na addini ya ɓoye shi, baya gaya wa mutane. To wannan ma babbar kaba'ira ne, Allah ya kiyaye mu. Alkabir tasitu wa salasun alkhiyana. Kaba'ira ta 39, ha'inci. Ubangiji ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku mu'minai, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah, kada ku ha'inci jama'a wanda suke an ce ku kai amana. Inna Allah amurku an tu'addul amanati ila ahliha, kowace amana. Alkabiratu 40 almannan. Za mu aji a nan wannan kaba'ira ta 40, sauran mu kaba'ira 30 kenan, saboda dama 70 ne aka kawo cikin littafin. Almannan, mutum mai yin aiki amma yi mutane gori, abu da duk ya mutane sai musu gori, abin da duk ya mutane sai musu gori. Alhali ku gori bai halatta ba sai mutum da ɗansa. Ɗanka ne kawai in kai masa gori ba komi, amma sauran mutane duk alherin da kai mutum in kai masa gori shikenan ka zubar da ladanka. Domin Ubangiji ya hana yin gori a cikin Alkur'ani, yana cewa lokacin da ya ce qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu amwalahu ri'a nasi. Ya ku mu'mine, kada ku ɓata sadakarku da gori da cuta. Wannan ba don ni ba da yanzu da yana garin nan, ba don ni ba da yanzu yin iyalansa suna nan gidansa, ba don ni ba da yanzu yana da gida, ba don ni ba da ka ga riga wuyansa ba, kai waye kai? To wannan gori yana ɓata abin da aka yi saboda Allah. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara lamuran mu. Allah In za mu tashi na 41, at-takzib bil qadar, ƙaryata ƙaddara. Allah ya kiyaye mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك الحمد لله. والسلام عليكم. Karatu ne sai lokaci yayi muka ajiye, yanzu za mu koma wato kaba'irori da Ubangiji ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Ubangiji ya ce idan mun nisanci manya-manyan zunubai, to shi kuma zai gafarta mana ƙananan, ko da alwala muka yi Allah zai yafe mana sauran. Yanzu malamai suka ce manyan zunubai kawan su wanne da wanne kenan? Waɗansu suka ce ai guda bakwai ne, annabi ya riga ya ambace ittaqu as-sab'al mubiqati. Waɗansu suka ce a'a, kaba'ira duk laifin da Allah ya faɗa, ya faɗi la'ana, Allah ya la'anci mai yin kaza, ko ko Allah ya yi fishi da mai yin kaza, ko ko Allah ya tani da azaba mai raɗaɗi akan mai yin kaza, to wannan kaba'ira kenan. To shine suka lissafe su, suka kai su har guda 70. To yanzu ɗazu muna karantawa har mun kai na 40, yanzu za mu shiga kan na 30, za mu ƙarasa in Allah da. Alkabiratul hadiyatu wal arba'un at-takzibu bil qadar. Kaba'ira ta 41, ƙaryata ƙaddara. Wato kowane abu a cikin ƙaddara yake. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sarki ne mai iko, la yus'alu amma yaf'alu. Ba wanda ya isa tambaye shi dan me. Wato ba wanda zai iya yin sabon Allah sai kaddara ta bi ta kansa. Mutum ba zai iya komai ba, ba za ka iya motsi ba, ba za ka iya kawaici ba sai Allah ya yarda. Komai a cikin kaddara yake. Ko baka da iko ka tambayi Allah dan menene kaddara ta biyar da kai wajen sabon Allah kuma aka kuma ka kama ka aka yi maka azaba. Ba kai saka tambayi wannan ba, sai dai kai imani kawai da kaddara. Dama imani da kaddara yana daga cikin rukunan imani guda shida wanda Jibril ya tambayi manzon Allah ya bayani. Mal imanu? Yace al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwi wa murrihi. Imani rukunansa, bayan ka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu, ka haɗa dukkan manzannin Allah, ka haɗa da dukkan littattafan da Allah ya saukar, ka haɗa dukkan mala'ikun Allah, ka haɗa da duk abin da ya shafi al'amarin lahira, ka haɗa da dukkan abin da ya shafi ƙaddara, ko ta yi daɗi ko baka yi daɗi ba, ka yarda daga Allah take. Rashin imani da wannan ƙaddara, a yi maka wani abu sai an gama ka ce haka Allah su ce, a ba ruwan Allah, ha ba ruwan Allah, an taɓa wani abu ba ruwan Allah. A'a, ka yarda dai haka Allah ya yi, ka tuba wa Allah. Rashin yarda da ƙaddara to kaba'ira ce. Alkabiratu thaniya wal arba'un at-tasammu ala nasi ma yusirrun. Wato kaba'ira ta 42, mutum ya riƙa sa kunne yana neman jin wani abu na mutane wanda ba sa so a ji. Abu ne wanda suke ɓoyewa ba sa so a ji, kai kuma kana bincike yadda za ka yi ka ji. To wannan ma shiga cikin, tunda Allah ce wala tajassasu, kada ku riƙa binciken abubuwan asirin mutane. To duk wanda ya sa kunnensa yana bincikawa mutane abun asirinsu wanda ba sa so a ji, to ya yi kaba'ira. Alkabiratu salisa wal arba'un, a kaba'ira ta 43, annammamu, haɗa wuri, mai annamimanci. Ya je wajen wane ce ka ji abin da wane ya faɗa maka yau? Ya je wajen wane, ka ji ko abin da wane yake aikatawa domin ka? Haɗa wuri, haɗa faɗa. To wannan mai yin wannan yana yin aikin kaba'ira. Alkabiratu rabi'atu wal arba'un alla'anu. Kabira ta 44, mutumin da yake yawan la'anta mutu, Allah tsine masa albarka, Allah tsine wani albarka, Allah ya la'anci wani, Allah ya la'anci. Mai yin wannan yana cikin kaba'ira, don annabi yana ana yabonsa cewa laysa la'ana, shi ba mai yawan la'antan mutane ba ne.
Kabiratul khamisa wal arba'un, kaba'ira ta 45, al-ghadaru wa adamul wafa'i bil ahdi, wato yaudara da rashin cika alkawari. Wannan kaba'ira ne, mutum da ya mai da wannan abu sana'a duka, yaudara da rashin cika alkawari sulusi ne na munafurci. Tunda kamar yadda muka karanta can sama a cikin kaba'irori da suka wuce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce salasatun min alamatul munafiqi salasatun, alamomin munafiki guda uku ne: idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Idan yayi magana sai yayi ƙarya shi munafiki, in ya alƙawari sai ya warware, in an bashi amana sai ya cinye. To nan wajen yaudara da rashin cika alƙawari din ne kenan ya zo kaba'ira dai mutum ya mai da abu wannan halinsa ne, baya cika alƙawari gashi da yaudara. Alkabiratu sadisatu wal arba'un tasdiqul kahini wal munajjim. Kaba'ira ta 46, gaskata bokaye da ‘yan duba. Abinda bokaye suke faɗa da abin da ‘yan duba suke faɗa, in ka gaskata to ka yi kaba'ira. Kaba'ira alkabira as-sabi wal arba'un, wato kaba'ira ta 47, nushuzul mar'ati ala zawjiha. Tunda yake sun ɗauki alƙawari su malaman, duk abin da la'ana ta shigo ciki, laifin da Allah ya ce ya la'anci mai kaza ko annabi ya la'anci mai kaza, to kaba'ira ce. To ga kaba'ira ta 47, in mace mijinta duk lokacin da mijinta yake neman ta tana kinsa ba gaira ba dalili, to wannan kaba'ira ce. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan matar da mijinta ya neme ta ta ƙi shi, aka yi aka yi ta ƙi, to ta kwana cikin fushin Allah, mala'iku suna la'antarta. To tunda la'ana ta zo, fushi ya zo, kaba'ira ta zo kenan. Al-kabiratu thamina wal arba'un at-taswiru fi thiyab wal hitan wal hajar wa ghayriha. Wato kaba'ira ta 48, at-taswiru, wato yin hoto, fi thiyabi, a tufafi, wal hidani, a bangwaye, wal hajari da wal hujuri ko gidaje, ko wal hajari a jikin dutse. To shi da yanzu abin da malamai suka tabbatar, an yi khilafofi da yawa akan maganan hoto. To amma abin da malamai suka tabbatar, hoton da yake iya tsayawa da kansa, ga hannaye ga ƙafafuwa, saboda haka ne kuma ya zama ba abu ne wanda yake jikin takarda ba. Amma hoton yana manne a jikin takarda ne, kamar yanzu yadda aka manna hoton mutane a jikin kuɗi ɗin nan, hoto ne amma a jikin takarda yake, ba wani hoto ne wanda za a ajiye shi ya tsaya da kansa ba. To hoton da ake sassaƙawa ko ake ginawa ko ake ƙerawa da ƙafafuwa da hannaye da ido da kunne, to wannan haramun ne, shine timsal. Amma wanda yake manne a jikin takarda, to wannan akwai sauƙi. Alkabiratu tasiyatu wal arba'un, wato kaba'ira ta 49, allatmu wan niyahatu wa ghayruhuma. Mutumin da aka mutan da in an musu mutuwa, wato mata, sai su yi ta marin kumatunsu, suna ta ihu, suna ta kuka, har ma su hayo wata wadda ta iya kuka a biya ta ta yi musu kukan mutuwa. To wannan kaba'ira ce, mutum yana marin kumatunsa, yana keta rigarsa, yana keta aljihunsa, wai an masa mutuwa. To wannan kaba'ira ce. Alkabiratu khamsun, kaba'ira ta 50, albagayu, zalunci. Zalunci wato suna daga cikin abubuwa guda uku wanda idan mutum ya yi su, ya haɗa su guda uku, to ko an ba shi sojojin duniyan nan ba za su iya kiyaye shi ba. Shine albagayu, wato zalunci da mugun tanadi da warware alkawari. Zalunci, Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu innama baghukum ala anfusikum. Duk wanda ya zalunci To ya kwana da sanin zaluncin nan fa zai dawo kansa. Duk inda ya shiga zaluncin da ya zai bi shi. Innama baghyukum ala anfusikum. Sannan wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli, mugun tanadi, mai yin mugun tanadi, kamar yadda Hausawa suke cewa ramin mugunta a tona da faɗi, domin mutumin da ya tona shi zai zawo ya faɗa a ciki. Kaikayi koma kan mashekiya kenan. Duk wanda ya mugun tanadi wa ɗan uwansa, to mugun tanadin nan zai koma kansa. Sannan warware alkawari, wa man nakasa min yankusu ala nafsi, duk wanda yake warware alkawari shi ya warware sha'aninsa. Idan mutum ya haɗa guda uku nan, shi azzalumi ne, shi mayaudari ne, wato mai mugun nufi, mai mugun tanadi wa mutane, ko mai zalunci, mai mugun tanadi wa mutane, ga kuma warware alkawari. To in ya haɗa ukun nan, to duk sojojin da aka bashi ba za su iya kiyaye shi ba, domin abin da zai same shi zai same shi inda soja ba zai iya zuwa ba balle taimake shi. Al-kabiratu hadiya wal khamsun al-istidalatu ala ad-da'if wal muluki wal jariyati waz zawja. Wato kaba'ira ta 51 shine mutum ya ta tumbe akan mutum wanda yake mai rauni, wato ka matsa mai rauni, ka matsa masa, kana masa faɗa, kana matsa masa don saboda rauninsa, kai wani abu ne, ka zazzage shi, ka ci masa mutunci, kai waye a nan garin, kai ɗin wane ne, kai ɗin banza, kai ɗin meye. Haka kuma yin wannan irin magana a gaban sarakuna, ka zazzagi sarkin, ka zazzagi mai iko, ka zazzage shi, ka ce waye kai, ina ce kwanan nan akan da kai matsiyaci, ubanka itace yake sayarwa, uwarka daddawa take sayarwa, waye kai dan ka zama kai kaza, kai kaza. To wannan duka an hana. Abin da yasa ake kiyaye masu mulki, ba a so a ci musu mutunci, ba a so a zage su, domin su ne Allah ya sa kiyaye rayukan mutane da dukiyarsu da jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu da iyalansu a hannun waɗannan masu iko. Idan kowa zai tashi gabansu ya zazzage su a kwana lafiya, ba za su iya kiyaye waɗannan abubuwa ba. Saboda haka ake ba su alhurma, har ma aka ce, "Waman jafa qadiya fa ta'dibu aula bi wa zadi shahidun matlubu." Yace duk wanda ya ci mutunci alƙali a kotu, a kama shi, a yi masa ladabi. Saboda in ana cin mutuncin alƙali, to wa zai mutane hukunci su yarda da hukuncinsa? Haka mai iko, haka mai shari'a, ba a ci musu mutunci. To mai cin mutuncin raunannen mutum don shi mai rauni ne, mai cin mutuncin masu iko, mai cin mutuncin kuyangarsa, mai cin mutuncin matarsa, to duk waɗannan kaba'ira ne. Wadabba, ha kuma ka yi wa dabbarka abin da ba shi da kyau, ko duka mai muni, ko ji mata ciwo. Na taɓa ganin wani ya sari, ya ji haushi, ya sari jaki da gatari. Al-kabiratu thaniya wal khamsun, azal jari. Wato kaba'ira ta 52, cutan makwabci. Makwabci, ka cuci makwabcinka, babban kaba'ira ne. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mai cutan makwabci, to shi ma ya shiga cikin la'ana. Wata rana a Madina, makwabci yana cutan makwabcinsa. Ya damu, yayyayi, makwabcin ya daina cutarsa, yayyayi ya daina, sai ya kai ƙaran magana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Ya Rasulullah, makwabcina ya dame ni, yana yi mini kaza, yana yi mini kaza, yana cutata, na yi, na yi ya ƙi dainawa, na yi, na yi ya ƙi dainawa, yaya zan yi?" Manzon Allah ce, "Abin da za ka yi, ka tattara kayanka ka kawo bakin hanya ka tsaya da iyalanka. Duk wanda ya tambaye ka lafiya, ka ce, 'Zan bar garin nan.' Ka bar Madina?" Ce, "Eh." To ya na iya? Lafiya, ina lafiya? Wani makwabcina yana zagi na, ya hana ni zaman lafiya, ya zan ba sai in bar masa garin ba? To Allah tsine masa. Kowa ya zo in ya ga masa, to Allah dai tsine masa. Sai makwabcin ya zo ya sa, "Don Allah ka koma gida, mutane suna ta tsine min saboda magana ka, don Allah ba zan ƙara ba, ka koma gida." Ce, "A, ba ni na sa kaina ba, annabi ne ya sa ni. In ba annabi ya ce in koma gida ba zan koma ba." Shi kenan mutane duk wanda ya zo, "Lafiya yau?" "Zan bar garin nan." "Ka bar Madina?" Ya to zan bar Madina, ya na iya, makwabcina ne ya dame ni, yana yi min kaza, yana zagi na, yana ci mini mutunci, yana mini kaza, yana mini kaza, na rasa yadda zan yi, ba gara in bar masa garin ba? Ka bar Madina?
To ya na iya? To Allah dai tsine masa. To da wannan tsinewa ta yawa, ya zo ya roƙe shi, ya ce shi dai ba zai kowa ba sai dai in annabi ne. Sai mutum macucin sai ya je gaban annabi, ce ya Rasulullah, ka taimake ni, ga wani ya ja mini tsinewa mutane. Ce Allah dai riga tsine maka kamun mutane su tsine maka. Saboda haka mai cutan makwabcinsa tsinanne ne, Allah ya tsine masa albarka. Shine azal jari. Al-kabiratu thaniyatu wal khamsun azal muslimin wa shatmihim wa shatmuhu. Kaba'ira ta 53, cutan musulmi da zaginsu ba gaira ba dalili. Dukkan mai cutan musulmi yana zaginsu, to yana cikin kaba'ira babba. Wallazina yuzuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Ubangiji ya ce dukkan mutumin da yake cutan muminai, wato musulmi, wanda ba gaira ba dalili yana cutar su, wannan mutum ya kinkimi babban laifi a kansa da zunubi mai girma. Cutar musulmi ba kyau. Wa shatmuhum, da zagin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullul muslimi al muslimi haram, dukkan musulmi haramun ne ga musulmi dan uwansa, damuhu wa maluhu wa irduhu. Jininsa haramun ne musulmi dan uwansa ya zubar da jininsa. Dukiyarsa haramun ce musulmi dan uwansa ya cinye masa ba gaira ba dalili. Sannan mutuncinsa haramun ne musulmi dan uwansa ya ci masa mutunci. Zaginsa haramun ne. Yana ce bi hasabi imri'in min ash-sharri an yaqira akahu al-muslim. Yace ya isa mutum ya zama asharari inda ya zama mai rena ɗan uwansa musulmi. Ya isa a ce mutum ya isa asharari inda ya zama mai rena ɗan uwansa musulmi. Al-kabiratu rabi'atu al-khamsun aziyatu ibadillahi. Wato kaba'ira ta 54, cutan bayin Allah gaba ɗaya kenan, wai ba ma musulmi kaɗai ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya cuci kaɗon amana, wato kafiri ne wanda aka yi amana, zai zauna, za a zauna da shi lafiya. To in ka cuce shi, Annabi ya ce ni zan tsaya masa a lahira sai an karɓa masa haƙƙinsa, kamun da ya je ma wuta sai an kama ka kai musulmin da ka cuce shi. Alkabiratu khamisatu wal khamsun isbarul izari aw as-thawbi wal libasi was sarawil. A kaba'ira ta 55, mutum ya yi wando dogo yana jansa a ƙasa, ya yi babban riga yana janta a ƙasa, ya yi manya-manyan riguna yana jansu a ƙasa saboda isa, to wannan kaba'ira ne. Alkabiratu sadisa wal khamsun lubsul hariri wa zahabi lirrijali. Kaba'ira ta 56, wato namiji ya yi rigan alhariri ko ya yi kwandage na zinariya, wato ya yi kwandage na zinariya. Wannan haramun ne ga maza, sai dai mata. Mata suna yin ado da alhariri, suna yin ado da zinariya, amma namiji baya yi. In yayi, yayi kaba'ira. Alkabiratu sabi'atu wal khamsun, kaba'ira ta 57, ibaqul abdi, bawa ya guji iyayen gijinsa wajen bauta, ya guje suna neman su rasa. To inda ya tafi nan ya yi kaba'ira tunda ya guji bautan iyayen gijinsa. Alkabiratu saminatul khamsun, kaba'ira ta 58, azabhu li ghairi Allah azza wa jal. Mutum ya yanka dabba da sunan wani abu ba sunan Allah ba. An ce wasu haƙan kwalli a wani wuri, wai an nemi kwallin an rasa, sai a samu bakar akuya, sai a zo sai a ɗaga wuka a ce dawo, da an yanka to za a samu kwalli.